Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka muna ɗauke da wani zazzafan saƙo daga bakin wani jigo daga jam'iyyar PNDS, wanda ya tofa albarkacin bakinsa tun bayan juyin mulki ga shugaba Muhammad Bazoum, wanda yake batu akan cewar wasu makiya demokuraɗiyya da kuma makiya jam'iyyarsu ta PNDS su suka yi ruwa suka yi tsaki wajen kawar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum, sannan suke alakanta jam'iyyarsu da cewar za a yaƙi jamhuriyar Nijar, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wannan shiri ne na ECOWAS da kuma Faransawa, kamar yadda dai za ku ji zazzafan saƙon daga bakinsa. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamtakatar. Mai sauraro, sai a gyara zama domin a yi sauraron abin da ke ɗauke da bakin wannan malamin wanda jigo ne a jam'iyyar nan ta PNDS. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Group Federation PNDS Tarayya Tawa. Jama'a maza da mata na cikin wanga zaure mai duban albarka. Mune muku barka da haka, mune muku jinjinan ban girma sakamakon namijin ƙoƙarin da kuke kawowa domin kare tafarkin demokaradiyya, domin nuna soyayya da kamna ga wagga jam'iyya tamu mai albarka ta PNDS Tarayya, domin a maido da tafarkin demokaradiyya da ake nan ana son a murɗe da ƙarfi da yaji, amma Allah ya kiya. Kowa ya san abin da ke faruwa tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, inda sojoji 'yan kidnapping tare da haɗin gwiwar wasu maciya amanar demokaradiyya suka nan suka sa ƙasarmu cikin halin ha'ula'i, halin tagayyara. To jama'a, shi fa hankali hanji ne. Kun ga dai tun da aka fara abin ga aka yi shiru, babu wanda ya fito ya ce mana ta yi kara ko ta yi ici. Muka yi kuka, muka yi baƙin ciki, muka rasa inda za mu kama, sai daga baya ashe daga can ƙasa ana kuskusuniya, wasu makiya jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya da wasu makiya wato demokaradiyya suka hito suna son su goga mana kashin kaji, su ɓata mana tahiya ta shekara da shekaru da muka yi wahala demokaradiyya ta girku cikin wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ashe su angulu da kan shamuwa ne. Muna nan sake da baki muna dibin 'yan demokaradiyya ne, ashe su 'yan kishin alshihu ne. Ashe su ba su san kowa daga kansu sai matansu sai ɗiyansu. To ba mu yarda su zo su yi magana da sunanmu, su ci albasa da bakinmu, su ce ga karanta ga iccenta. Ana ta ana ma mutane ƙarya, aka ɓata ma mutane tunani, aka tada ma mutanen mu hankali, aka ce musu wai sai da yawo za ta zauwa ta kawo hari cikin Nijar. Da an yi ƙarya da Nijar da Najeriya za a yaƙi, aka koma aka ce da Benin da sauransu, ƙarya. Waɗannan sojoji tare da haɗin gwiwa wasu waɗanda yake suna da ajanda tasu ta ɓoye, wadda yake kuma Allah ya hiddo ta ga hili, kowa ya gani, Allah tona masa asiri. Aka zo aka yi mana wai wani abu gashi nan bambankari, a'a, PNDS ta ce bata goyi bayan a kawo hari. PNDS ita ke cewa a kawo hari, ita ta ce a kawo hari. Sai dai yawo ita ta ce za ta maido da demokaradiyya. So shidda ƙasanmu tana zuwa wajen maido da demokaradiyya. To don haka muna yin hannunka mai sanda ga duk wanda za ci mana albasa da bakinmu ya zo ya mana ƙarya a tai cikin daji, ana ɓata ma mutane tunani, ana ƙarya, ana reniyan daga ɓoye. Ana nan mun ji labarin ana son a kwaso mutane uwayenmu bayan Allah da a cikin daji. An yi reunion Konni, an yi, gobe za a yi Madawa. Yanzu ana son ran Laraba a zo a yi wani taron kumyatawa, wai a ce wai da sunan jam'iyyar mu, wai a nuna goyon baya ga wai waɗanda sojoji 'yan kidnapping waɗanda suka ci amanar ƙasa, suka ci amana, wai kuma tare da haɗin gwiwa wasu mutanenmu. Kai yanzu mutane ba su majin kumya a ce kai Da ka zo ka bi daji ka ce ma mutane demokaradiyya gaskiya ce, a ji an ce yau tare da kai za a zo a ce an goya ma sojoji baya. Kai yanzu mutane ba su jin kunya a ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana can garkama, ana yin garkuwa da shi da iyalin shi ta hanyar cin zarafin ɗan adam da yanke mai wuta da ruwa. Wai a ce wai har akwai wasu mutanen mu wai na PNDS Tarayya waɗanda wai daga ƙasa suna kuskusuniya, suna son su ci amanan mu. To duk komi take zama sai dai ta zama ba miyar ta. Kuma mun kare jin kunya kowa, tunda mun gane mutane ƙarya ce suka yi. Mutane ƙarya ce suka yi. Yanzu babu wasan ɓoye-ɓoye. In aka tai garuruwan ku aka ce muku ku hito ku zo Tawa, a zo Tawa tare da ku, a zo a nuna goyon baya, ku kiyawa ku, wallahi cin amana ku ne za a yi. Kuma duk wanda ya shiga wannan taro sai tarihi ya kama shi, kuma sai kumya ta tabbata gare shi. Mutanen ga ƙarya ce, iyalinsu ne suke ma kokowa da kanunsu, ba ku ne suke ma kokowa ba. Ƙarya ce. Ga wanda ya zo ku kiyawa ku. Duk in mutum ya zo, ai sun yi zaman ce muku lokacin muna adawa, in aka ta yi wai mutane a ce in aka kawo muku kuɗi ku amshi, in suka rarraba muku kuɗi ku amshe, kuma ku ki zauwa. Daman kuɗin ku ne suka saci, ku kiya.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka ka saurari bayani daga bakin jigo, ko kuma mace saƙo daga wani jigo a jam'iyyar PNDS, wanda tun bayan juyin mulki ga shugaba Muhammad Bazoum ake raɗe-raɗi da kuma zantuka na kai komo akan cewar jam'iyyar PNDS ɗin da ita aka haɗa baki ake ƙoƙarin a yaƙi jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya sakamakon kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Wanda saƙon wannan bawan Allah dai, kamar yadda kuka ji, ya ce wasu maƙiya ne, maƙiya demokuraɗiyya da kuma maƙiya jam'iyyarsu ta PNDS, su suka yi ruwa suka yi tsaki wajen kawar da shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika kuma su suke kitsa duk yadda za a yi a yaƙi jamhuriyar Nijar. Jam'iyyarsu ta PNDS ba ta ɗaya daga cikin wanda suke so a yi wannan yaƙi, face shiri ne na ECOWAS da kuma Faransawa akan wannan al'amari, wanda su a nasu hange jam'iyyar PNDS sun kafa ta ne domin kawo demokuraɗiyya da kuma tabbatar da demokuraɗiyya. Don haka waɗannan sojoji ba wani abu suka yi ba illa zaluntar jamhuriyar Nijar dai, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. Ya yi kirari da kira cewar sojoji sun ci amanar ƙasar, kuma ba za mu yadda da ƙarya ba, ƙarya ta ƙare, babu wani ɓoye-ɓoye, duk iyalansu suke wa dukkan wani abu da suka tanada yanzu haka. Abin nufi, wannan sojoji ba alkhairi ba ne, kamar yadda dai kuka ji daga bakin wannan bawan Allah, inda yake nuni da cewar jam'iyyar su ta PNDS jam'iyya ce wacce aka kafa ta domin tabbatar da demokuraɗiyya da jin daɗi ga walwala ga 'yan ƙasa, amma wasu azzalumai suka fito suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, kamar yadda dai kuka ji wannan saƙon daga bakin wannan jigo a jam'iyyar PNDS ɗin. To wannan kenan. Mai sauraro, nazari akan batutuwan al'ummar jamhuriyar Nijar dai, kamar yadda wannan jigo a jam'iyyar PNDS ɗin ya bayyana kan cewar babu haɗin gwanda da guna, babu hannunsu a cikin ƙoƙari na yaƙar jamhuriyar Nijar, sai dai hasali ma su ƙoƙari suka yi wajen tabbatar da demokuraɗiyya da kuma tabbatar da zaman lafiya da yalwar arziki, wanda a ɓangare guda 'yan ƙasa da dama kuma na jin daɗi da kuma alfahari ga juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, wanda suke goyon bayan Janar Tchiani suna nuna goyon bayan su 100% da kuma addu'o'i da fatan alkhairi. Sai dai shi kuma wannan bawan Allah wanda yake adawa da gwamnatin sojojin dai, kun ji abin da ya bayyana da kuma ra'ayinsa kamar yadda dai kuka saurara. To mai sauraro, kamar yadda dai al'umma kuke turo mana saƙo cikin wannan tasha ta mai albarka ta wannan lambar WhatsApp ɗin, to muna godiya. Haka zalika za mu so mu ƙara jin wani saƙonni daga bakin al'umma ta hanyar ilimi da kuma mahanga ta ilimi da kuma tunanin abin da kaje ya zo da kuma abin da ke faruwa, musamman ma a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai mun ji ka da ka ɗauke da ra'ayinka da kuma batutuwa dangane da halin da ake ciki a yanzu haka. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga jamhuriyar Nijar, ga dukkan ilahirin Ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya. Fatanmu dai Allah ya shige mana gaba, ya yi mana jagora. Mai sauraro, muna ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. To da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka. Muna godiya daga Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.